Shekara. Muna da guideline da ya kamata a bi. Ba za ka je ka rubuta a ringizon ƙuri'a kawai ka kawo kamar yadda ake da ba. Mu mun ji daɗin wannan, za mu nuna wa duniya cewa mu ne muke da nasara. Kuma ina kiran mutanen Taraba su yi haƙuri, irin wahalhalun da suka sha da a baya da kuma gudunmawa da suka fito suka zaɓe mu, su yi haƙuri kar su ɗauki kare doka a hannunsu. Su bar mu da wannan, za mu yi applying ɗin wannan legal means na Electoral Act, za mu yi applying ɗin, za a yi mana reviewing ɗin wannan result ɗaya bayan ɗaya. Duk inda aka mana rashin adalci da rashin gaskiya duka, muna da doka wanda ta ba da dama mu yi wannan. Muna da Electoral Act ta ba da dama wanda section 64 subsection 6 ya ba mu dama mu nemi a mana reviewing, kuma mun riga mun yi applying, kuma insha Allah za a mana review result namu, lokaci ne muke jira. Saboda haka mu yi haƙuri da juna, mu ta addu'a, mu zauna lafiya da juna. Allah shi ke ba da mulki, ya riga ya ba mu. Wanda suka saba zalunci su ne suke so su maimaita, kuma Allah ba zai yarda ba. Mu ma tsaye muke, ba za mu yarda mu bar wannan abu ya tafi haka ba, za mu bi duka abin da ya kamata a yi, za mu yi. Mun fara ma, alhamdulillah.